Da yawa wasu suna adawa da ni, wallahi ba san waye ni ba, wallahi ba sani ba. Wane ne ni? Ni mutum ne mai son zaman lafiya da kuma son a yi gaskiya da kuma son a buɗe abu ƙare-ƙare, ba nuku-nuku, ba magu-magu. Ni ƙa'ida ta a buɗe ne. Duk wanda ke harkar sa a lulluɓe ne, to zai wahala ya fahimce ni, wallahi ba zai gane ni ba. Ka fahimci abu? To ire-iren waɗannan ba ni kaɗai ba, mutane suna da irin waɗannan ɗabi'un, musamman masu da'awa. Za ka ga tunaninsu da ɗabi'unsu da yanayinsu da halayensu haka yake. To masu munana masu zato da munana masu lafuzza da masu aibanta su da masu wulaƙanta su da masu cin mutuncinsu, ya kamata su ji abin da Allah ya faɗa a wannan ayar. Kuma kai, ina so in an karar da kai aibi da illa da muni na cin zarafi ko cin mutuncin malamanka. Allah ya sani, shine shaida, ba wai malamanmu ba. Kai, ni malamin wata ƙungiya ma, ni a karantarwa ta ban yadda ka zage shi ba, ban yadda ka ci zarafinsa ba, ban yadda ka ci mutuncinsa ba ko ka aibanta shi, ban yadda ba. Ba karantarwar mu bace, ba a dora mu a kayanta ba. Amma yau an waye gari wasu daga cikin ƴan uwa, ƴan uwa ne na sani, ka gane ai, ƴan uwa ne, amma saboda wata fahimta ko menene an waye gari ni ne abin zagi. Na yafe masu wallahi, ba kuma na bin bashi akan kowa. Wallahi wanda duk ya zage ni ko ya aibanta ni bai fahimci me nake nufi, bai kuma gane me nake magana kansa ba. Amma idan har ya fahimci abin da nake magana, wallahi ni ba abin aibantawa bane. Mun fahimci karatun? Wallahi idan har buri na ko kudiri na shine rusa da'awar Alƙur'ani, to ina addu'a Allah ya rusa ni, kuma da tuni ya rusa ni tuni.
Allah shi amsa.
Ina kallon tafiyar nan fiye da yadda nake kallon rayuwata. Na yadda in rasa rayuwata don tafiyar nan ta tabbata. Wallahi duk tsarkinka, idan ka aikata ba daidai ba, sai na faɗa.
Shine adalci.
Ka fahimci abin? Duk matakin da ka taka na ƙoli, in dai ba daidai ka aikata ba, wallahi sai na faɗa. Amma ba kai nake kallo ba, kai ɗaya ko ke ko, wallahi ba ku nake kallo ba. A ina kallon future, mustaqbal, makomar ita wannan tafiyar ita nake kallo. Kuma ba zan gushe ba matasa, ina caccakar ku, ina jaddada muku, ina ƙara faɗa, ina ƙara maimaitawa cewa sai na faɗa muku gaskiya, kuna so ko ba kwa so, sai na faɗa. Burin ku shine a ƙyale ku ku abinda kuka ga dama. Tun kuna walima cin abinci ku je ku ɗauko rawa da kaɗe-kaɗe. Abinda kuke so a ƙyale ku kenan. Wallahi tallahi kuma wallahi aka tafa aka na rantse da girman Allah, wallahi tallahi sai ba zan gushe ba ina faɗa, ina kuma ƙara jaddada duk abin da za ku faɗa kaina matasa ku faɗa, a shirye nake na idan ɗauka. Kafin ku fara faɗa, 'yan waje ke faɗa, ka gane ai. Saboda haka za mu ci gaba da faɗa. Biye da naka yake naka ne. Muna son ku, muna ƙaunar ku. Yau an waye gari 'yan uwa sun fara fita zagaye maulidi. 'Yan uwa masu alƙur'ani fita zagaye maulidi, an fara wannan. Ka fahimci karatun? Kuma zagaye maulidi nan mata ne ke tiƙar rawa da manya-manyan nonuwa. Ita ce gaskiyar magana. Ko kuma matasa burin ku shine ku ga ana zindum zindum, halara ta yi girgiza, abinda kuke buƙata ke. Wallahi tallahi duk abin da za ku faɗa kan ni ambasada, ka gane ai, Dr. Ismail Zakari Alkashani, sai dai ku faɗa, amma sai na faɗa muku gaskiya. In za ku gyara, ku gyara. Idan ba za ku gyara ba, to an fara kenan, ba ranar bari. Kuma 'yan social media, ku ji tsoron Allah. Wani abin da zai gutsura iyakacin inda ya masa daɗi yake so ya ɓata nan zai gutsura ya saka. Wanda duk yake so ya mana adalci akan karatun da ya ji ranar 13 ga wata, To ya je ɗauko farkon karatun zuwa ƙarshe. Magana ne ta wajen minti 20 da wani abu. Aka yanki minti 5, minti 3, minti 2, minti 1, minti 8 aka saka akan wannan duk bala'in da aka mana akan shi aka yi mani. Wani ma cewa yake an samu saɓani kenan tsakanin masu ƙoƙari. Wallahi babu saɓani tsakanin, babu, babu. Amma dai ba zan ga ana lalaci ana lalacewa ba in yi shiru. Wallahi ba zan yi shiru ba, ba zan yi shiru ba. Ku da ku nake. Na kuma faɗa a wancan karan, maulidi da haka ta fara, yau ga inda ake. Akwai 'ya'yan 'yan uwa sun fita zagayen maulidi. In kuna so neman shinin sunaye, sai in kai muku da sun ƴan wane ɗan wane, duk sun fita. Astaghfirullah, ba zan yi ba. Amma dai matsalan shine dukkanin matasan da suka rasa wanda zai gaya masu gaskiya sun lalace. Kuma babban abin da nake so in ƙara jan hankalinku shine, idan kun ga mutum ya sa tambarin da'awar Ƙur'ani zalla a social media, ya zo kuma yana zagi na ni Alkashinawi, kar ku ɗauka cewa ɗan uwa ne, a'a, ɗan uba ne ya sa sunan. Kar ku biye masa ku ce za ku kare ni a wajensa, ku ƙyale shi da Allah da ya halice shi. Zai sa rigar ne da niyan wai zai ba ma masu suka kariya. To waye kai mashi farmaki da za a ba shi kariya? Ka fahimci karatun? Za a yaudare ku, a ruɗe ku. Wannan matsalar ita ta faru, aka shiga cikin ɗariƙa, aka shiga cikin izala, aka shiga cikin shi'a, hatta wannan ashabul kafin nan an shiga cikin su, an raba kansu. Yanzu hakan nan rikicin da ke tsakanin su sai Allah. To kada mu yadda wannan bala'in da wannan fitina ta shigo cikin mu.
Allah saka da alkhairi.
Kai ka je ka nazarta, ka je ka ɗauko karatun ranar 13 ga wata. Da yawa waɗanda suka yi suka, suka yi zagi, duk na gani. Domin ɗabi'a ta ni, ko ka zage ni sai na gani wallahi. Kuma wanda duk ya zage ni a social media, in dai har ka gaba masa like, wallahi ban gani ba ne. Amma idan har na ga zagin, sai na jinjina masa cewa na gani, na kuma gode.
Ci gaba.
Ai idan har wannan zai hana ayi, da ba mu kawo yau ba. Ka fahimci ba abin ai. Masu maganganu sun yi magana da yawa. Mu muna nan dai sai ayi, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Abin da nake ce muku, in dai wannan batan ne, to ina da imani da yaƙini ba karantarwar Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka bace, ba karantarwa bace, ba karantarwar shi bace, ba nashi ba ne, ba karantarwar sa bace, dan ba karantar.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan za ku yi abun ku, ku je ku yi abun ku. Amma dai fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sai na faɗa. Ni ba wanda zan gani in kauda ido ba ne. Ina ji ina gani cuta na faruwa in yi shiru dan tsoron kada wani ya zage ni. Wallahi ka daɗe baka zage ni ba, amma sai na faɗa.
Ƙwarai kuwa, datta.
Fatan da muke shine, da burin da muke shine, shi akramakumullahu da shine mai tsarkin da kuke gani yafi kowa tsarki. Allah ta'ala ya bashi ikon da zai fito ya faɗa muku cewa wannan hanyar din akwai matsala kanta. Allah ya bashi wannan ikon, Allah ya bashi wannan damar, domin shi kaɗai ne zai iya yin wannan. Amma abin in aka tafi haka, ina faɗa muku, we are in trouble. Eh, muna cikin damuwa, muna cikin matsala. Wannan zai zama dalili na rabuwan kan al'umma, kuma duk wanda ke mana ko zai mana dalilin raba kan wani al'umma, Allah ka cire mana shi. Allah, idan rayuwar shi ce barazana, Allah ka ɗauke rayuwar. Wannan ita ce addu'an mu. Ba mu da abin da ya wuce wannan tafiyan, wallahi ba mu da shi. A cikin ta aka haife mu, a cikin muka rayu. In mun rusa tafiya ne, ina za mu? Ni ban ga ƙungiyar da zan je yanzu a karɓe ni ba, wallahi babu, babu ita, alaji. Kuma duk yadda kake jin daɗin tafiyar nan, ina ga maka baka kai ni ba.
Dan duk wata falala da wani baiwa da wani matsayi da na taka, dalilin tafiya ne na same shi.
Allah ji ƙa Alhaji Malam.
Allah ya jaddada wa malam rahama. Mu burin mu shine mu taka mataki irin nasa. Malam bai taba ganin banna ya ja bakinsa ya tsuke ba. Duk caccakar da za a masa kuwa, komai za a ce hasada ce, dama an saba. Saboda haka insha Allah ta'ala zan ci gaba da gaya muku gaskiya. Idan za ku yi biyayya dan Allah, ku yi biyayya dan Allah. Mu tafiya mu babu kaɗe kaɗe, tafiya mu babu rairaye, tafiya mu babu shagulgula irin waɗannan babu.
Allah saka da alkhairi.
In kana so ka yi nishaɗi, je ka karanta Alƙur'ani, je ka saurara Alƙur'ani, ka nishaɗi.